الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد, أنواع مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi alkawari a wancan karatu, bayan mun tashi muka ce za mu ba da lokaci domin mu sake dawowa don gabatar da wato ainihin tambayoyi. A wancan lokaci da muka gabatar da karatu, Malam ya gabatar man da karatu, ba mu samu dama muka amsa tambayoyi ba. Sannan kuma akwai masu ‘yan wa'yansu shubuhohi ɗaya zuwa biyu, duka ba su samu daman gabatarwa ba. To shine muka yi alkawari cewa insha Allahu yau ranar Lahadi za mu taru domin mu gabatar da wa'annan shubuhohi da kuma duk wasu ƙarin bayani da ya kamata a wadda shi domin jama'a su fahimci al'amarin da kuma matsayin abin a cikin addinin Musulunci. Domin a kullum idan ana magana kan addinin Musulunci, to ana magana ne akan abin da hankula za su gane kuma za su fahimta. Ba abu ne wanda ake yi a tatsuniya ba, ba kuma abu ne wanda ake a mafarki ba. Bayani ne da ake na aya da hadisi da fassarorin magabata, wato maganganun magabata akan wannan matsala ɗin. Da haka dai ga wayanda suke bibiyar mu, suke sauraron mu, muna tattaunawa ne akan hujjoji na shari'a da hujjoji na hankali kan abin da ya shafi cewa maulidi bid'a ce. A wancan karatu mun yi tsawon karatu mai tsayi, malam ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai, mun kawo maganganun magabata, mun gabatar da dalilai na hankali da suke nuna cewa wannan abu fa ba shi da alaƙa da addini. To a yau kuma mun buɗe ƙofa ne ga dukkanin wani wanda yake da tambaya ko wani ƙalubale ko wani shubuha, to babu laifi cikin mutuntawa ya zo ya gabatar da tambayar shi, ko da wata aya ce misali ko wani hadisi ne yake jin labarin ta tana da alaƙa da wannan, to babu laifi ya gabato da shi. Haka dukkanin matattaki da suke cikin gidaje da dukkanin wani wanda wannan murya yake kaiwa zuwa gare shi, yana da kuma wata shubuha ko wata dalili da yake ganin cewa lallai maulidi ba bid'a bace, to babu laifi ya zo da shi nan domin a samu a yi bayani a warware shi da izinin Allah, gwargwadon fahimta, gwargwadon abin da ya sawwaka. Muna fata ƴan uwa za su ba da haɗin kai wajen gabatar da wannan shiri cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ta'ala ya samu dace. Da haka ina ga ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abun jawabi wa shi Malam Mujaddid inda wani ƙarin bayani gabanin masu tambaya. In kuma da akwai mai tambaya, kai tsaye kawai za mu iya shiga zuwa ga tambayoyi, domin a wancan karon mun ce a babu laifi a rubutu tambayoyi ɗin, to amma kusan ba mu samu tambaya ko guda ɗaya a rubuce ya shigo hannunmu ba. To babu laifi ga wayanda suke sauraro, idan da akwai wani mai tambaya ko neman ƙarin bayani, insha Allahu tabaraka wa ta'ala muna shirye domin mu bashi amsa gwargwadon abin da muka fahimta cikin Qur'ani da hadisi da kuma maganganun magabata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam, ina ga zan miƙa abin magana zuwa gare ka kafin mu jira ƴan uwa inda wani ƙarin bayani da ya kamata a yi.
Saka. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, فإن كل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو التواب الرحيم، لي ولوالدي ولأمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda da ikonsa da ƙaddarawansa ya maimaita mana wannan lokaci bayan sallan magariba a wannan dare ta Litinin, ma'ana ranar Lahadi kenan, wadda yau muna 14 ga watan Rabiul Awwal bayan hijiran Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, daga garin Makka zuwa garin Madina, shekara 1447, wadda kuma ya yi daidai da 7 ga watan 9 miladiya na Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, idan har ya inganta, shekara 2025. Kamar yadda malam ya riga da ya yi bayani cewa kowa ya san menene ya tara mu a wannan guri. Wancan sati ko kuma ɗan kwanaki da suka wuce, mun tattauna ne game da abin da ya shafi al'amarinmu na addini, domin mu Allah namu ne, manzon Allah namu ne. Don haka dole ne duk abin da ya shafi Allah da manzansa, to wajibinmu ne mu tattauna a kai don mu ƙara wa juna ilimi ga baki ɗaya. Domin Allah ba a bauta masa cikin jahilci. Ko ka bauta wa Allah cikin jahilci, aikin banza kai, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo mana hadisul qudsi da Allah yake cewa: "Ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'budun?" Yake cewa ka sanni kafin ka bauta mu, idan baka sanni ba, ta ya za ka yi ka bauta mu? To kaga kenan ashe neman ilimi akan shari'a wajibi ne. Shi yasa nake daɗa maimaitawa cewa idan kuka duba irin usulubinmu, mu masu iddi'ai kira zuwa ga sunna, dukkan wata matsala idan ta taso sai mun zo mun yi wa'azi a kai don mu wayar da mutane kai, mu fahimci al'amarin da za mu yi, saboda mu bauta wa Allah ala basiratin, mu bauta masa akan daidai ba akan kuskure ba. Na ba da misalai, na ce ko azumin Ramadana ne ya zo, sai ka ga duk mun tattara karatu mun koma magana akan abin da ya shafi azumi domin tunasarwa. Idan Idi ya zo, sai ka ga mun koma mun tattara komai kuma an koma maganan Idi, a koma maganan zakatul fitri. A idan layya ya zo, haka za a zo dabban da za ka yanka ma sai an gaya ma irin kala ɗin, a gaya maka dabban da idan kai ba layya da ita ma bai ma yiwu ba. Sa'annan bayan haka, bayan an nunnuna maka wannan, a zo a nuna maka cewa ga lokacin da za ka yi da lokaci. Na fata mun fahimta. To ganin haka shi yasa musamman dukkan abin da mutane za su ɗauka akan cewa shari'a ne, to wannan shi ya fi cancanta mu zo mu yi bayani, mu nuna mutane ba shari'a ba ne, saboda gudun gurɓata a addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dai ka riga da ka sani, duk abin da ake a maulidi, wallahi idan kai musulmi ne na ƙwarai, ka san cewa kai tsaye cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake yi. Wallahi sai ka ji ranka ya ɓaci. A ce dai wayannan masu iskancin nan a wannan gurare, a ce wai suna dangana wannan addinin, a duniya suke nuna mutane wa ana dangana wa wani ne shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai irin addininsa kenan, wai irin yadda ake bautawa Allah da shi kenan. Wallahi wannan cin mutuncin musulunci ne. Shi yasa labudda dole ne duk abin da kake da shi da zaka faɗa, kake da dalili, ka fito ka yaƙi wannan masifa, ka yaƙi wannan jarabawa. Dan yana daga cikin jarabawa da aka jaraba al'umma a wannan zamanin na maulidi. Muna ganin abubuwan da yake faruwa, gwamnati ma ta shiga ta ɗaurewa abin gindi, ko da yake mun yi bayani sarkin da ya fara ɗaure mata gindi. To duk lokacin da aka ce maka gwamnati ta shiga ta fara ɗaurewa abu gindi, to abun kuma kasuwansa yana da wahala, saboda akasarin mutane Allah ya jarabe su da son kuɗi da son abun hannu. To yanzu maulidin a gurin shugabanni ya koma kawai a su shugabannin jagororin maulidin sun san bidi'a ne, amma ba za su iya zuwa su janye ta ba, saboda yanzu romo ya fara shiga. Yanzu ka duba irin 'yan siyasa abubuwan da suka raba a wannan maulidi. An raba shinkafan da ba a raba shi a ƙaraman sallah ba, an raba shinkafan da ba a raba a babban sallah ba. To.
To kaga irin wannan ya kamata mu ma mu shiga taitayin mu. Duk wanda za mu jefa masa ƙuri'a, kar ka kalli kawai menene da ka samu na rayuwar duniya. Ka duba wane ne zai kare maka addininka, wa zai kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaga damuwansa ‘yan bidi'a ne da bidi'a, to ka kauce ka rabu da shi kawai. Na fata mu fahimta. Ka je ka duba mai dama dama, akwai su, insha Allah Allah zai kawo mana. Matukan muna addu'a kuma muka tsarkake zuciyarmu, insha Allah Allah zai kawo mana wadda damuwarsa shine mai addini da al'umma. Wallahi ko bayi da jama'a, bayi da kuɗi, kar ka kalli wannan, ka je kai ƙoƙari ka kaɗa ƙuri'arka, domin Allah zai tambaye ka. Wannan yatsa da ka danna, wallahi sai Allah ya tambaye ka, zai tambaye ka. Wannan ƙuri'a ba sabon abu ba ne, yana na cikin Surat Ali Imran. Ka je ka duba Imran, lokacin da aka haifi Maryam ake neman wane ne zai raine ta. Ƙuri'a suka yi, a gurin aka fara samun ƙuri'a. Na fata mun fahimta. Ashe ƙuri'a musulunci ne, musulunci ne ya zo da shi. Dole ne idan dai muna so mu yi addini, muna so mu rayu rayuwa mai kyau, to dole ana samu ne ta hanyar shugabanci, shugabanci kuma sai ta hanyar mai zaɓe. Na fata mun fahimta. To dole mu shiga taitayin mu. Kamar yadda muke magana cewa maulidi ba addini ba ne, tabbas maulidi ba addini ba ne. Kamar yadda Malam ya bayani, ya ce kai maulidi ma iskanci ne, da gaske ne iskanci ne. Yanzu ka duba jiya wani ya zo yake gaya mun zai tafi Muda Lawal ne, an tare masa hanya, ya bi ta Muda Lawal zai tafi can a Dutsen Wurinji. Ya ce kawai sai ya ga maza ne wa'yansu sun sha kitso, wa'yansu sun yi famin, ga matan ya ce haka suke kamar doya a tuɓe, ma'ana babu hijabi, babu ko ɗan gyalen ma da ake yafawan babu. Ya ce suna rawa rawa irin na iskanci. He ‘yarsa ta ce, "A baba, wannan ba disco ba ne? Wannan na shine ake cewa ruwan disco, irin wannan din na da kyau ne." Yarinya ne yar karama ta fara magana. Wai wannan ne fa ake talla a duniya, ake cewa wai addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ba su cuce mu ba? A matsayinka na musulmi ba a cuce ka ba? Tsarin da maulidi yake da irin rawan da ake yi da irin iskancin da ake yi, a ce wai an dangana wa annabin kafiyayyen halitta. Wallahi ba za ka iya bacci ba idan kana da imani, ba za ka iya bacci ba. To da haka mu mun san ba mu da ƙarfin da za mu hana, amma kuma wallahi muna da ƙarfin da za mu faɗa da baki. Wallahi ba mu da ƙarfin da za mu hana, mu ba shugabanni ba ne. Ba wadda za mu ɗaga hannu a kansa, ba wadda za mu ɗaga makami a kansa, amma kuma dole wallahi za mu ɗaga makami na hujjoji na ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad, mu tabbatar wa mutane ga yadda addinin da Allah yake so a bauta masa. Amma maulidi ba addini ba ne. Akwai wani abu da ya bani mamaki. Ni kan yaushe ake, nawa ake maulidi ne ma? 12 ga Rabiul Awal. To ana a sha na ɗagawa kenan? Dama ashe maulidin shi kuma ba abin da ya tsana sai ranar Juma'a. Idi ma ba a ɗauke kai, idi ma zunzurutun daraja da Juma'a da idi yake da shi, sai aka ce kai idi biyu sun haɗu. Na fata mun fahimta. Sai aka ce ma an ɗauke maka Juma'a idan ka je sallan idi. Kai ka duba a bakin Annabi Muhammad, saboda darajar Juma'a. Manzo Allah ya ce babu ranan da tafi alkhairi a ranaku kakaf da rana take fitowa kamar ranar Juma'a. Ya ce a ranar Juma'a ka halicci Annabi Adam, a ranar Juma'a ka saukar da shi, a ranar Juma'a ya ɗaga hannu ya roƙi Allah lokacin da ya ci bishiya, Allah ya karɓi tubansa. Kai manzon Allah ya ce kiyama ma ba za ta tsaya ba sai ranar Juma'a. Ka duba falalan. Amma da yake maulidi shegiya ba addini ba ne, kaga abin da aka yi ta. Da ta haɗu da Juma'a, ta haɗu da rana mai falala, sai aka ɗaga. Sai aka ɗaga ta. Kaga daga nan ma me yake nuna maka? Ba ibada ba ne. Ra'ayi ne na wani. Sai aka kai ta tushenta, dama mun ce Kirsimeti ne. Sai aka kai ta Asabar.
Na ba ta mu fahimta. Wayannan suna cashewa a cocinsu, su ma suna ne suna cashewa. To wannan duk muna yi ne ba dan wani abu ba, wallahi dan mu wayarwa mutane kai. Akwai abin da nake so in ɗan yi magana a kai kafin ba malam ko kafin tambayoyi, duk da cewa asalin abin da ya kawo mu a yau, ya kamata duk abin da ka ce ba daidai ba ne ko kake challenging ɗinsa, to ka saurari masu ƙorafi a kai. Wallahi duk wanda yake ganin zai kare abin da muke faɗa ko maulidi, a midiya muke magana, a sifika muke magana, wallahi ya zo mu tattauna da shi kamar yadda malam ya faɗa cikin mutunci. Duk wanda kaga ya kai duka, ya kai dutse, ya kai zagi, to babu dalili ne, dalili ne ya ƙare. To amma mu muna da yalwan dalilai, harsashen da ba sai mun sa a cikin bullet bindiga ba. Na fata mun fahimta. Idan dai akan kare sunnar annabi ne, idan dai akan kare addinin Allah ne, ai addinin Allah ai ba da ka ake kare ta ba ko? Qala Allahu, qala menene? Rasul, shikenan. To alhamdulillah, gwargwadon haka matsayin mu na ɗalibai mun dan tara abin da za mu zo mu isar. To kai ma ya kamata abin da ka taro da kake ganin cewa maulidi addini ne, har kake ganin maulidi ya fi sallah, maulidi ya fi wa'yansu ayyuka da dama a cikin shari'a, sai ka zo ka kare kanka saboda ka fahimtar da jama'a. Kowa ai yana so ne ya tallan addinin musulunci ko? To kai ma ka zo ka tallata ta. Wallahi mun baka dama, ga kujera, ga munan, ga jama'a suna saida. Sannan ta iya yiwuwa a cikin wanda shi baya maulidin, amma ko ta shubuha kila da yake tattare da ita, kaga shi ma dole a bashi dama yi tambaya. Daman idan kaga an je ana karatu ana na'am haka ne, na'am, to akwai matsala a ciki, akwai dindikel. Amma idan kaga ana karatu ana ɗaga hannu, malami duk girmansa duk darajarsa ana ɗaga hannu ana malam ban gane ba, ko kuma malam kazan nan da ka gani a ina za mu samu, to wannan shine ilimi. Tunda aka yi wa Annabi Muhammad, na fata mun fahimta. Mai shari'an ne ya zo amma yana karantar da sahabbai sai su yi tambaya, ko ba haka ba ne? Babu tambaya? Shi ma ya musu tambaya, na fata mun fahimta. Amma waɗansu malamai da suka zo saboda cuwa-cuwa da neman kuɗi ne ya kawo su, ba sa yarda a musu tambaya. Shi yasa ma a ɗariƙar ma akan ce to ka rinka zama a gurin malami kaman gawa a gaban mai wanka. Ka san gawa sai yadda kai da shi. To wai haka ɗalibi zai zama, ka fahimta baka fahimta ba, tambaya wa malami rashin kunya ne. A'a, mu kan ba haka aka karantar da mu ba, ba haka muka gani ba, ba haka muka karanta ɗabi'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Duk abin da baka gane baka tambaya ayan Alqur'ani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Idan baka sani ba to je ka tambayi malamai. Ahla dhikri a nan ana nufin ahlul ilmi, haka malamai suka fassara, malaman tafsiri. Fasalu ahlul ilmi, fasalu ahlul ilmi, ku tambayi ma'abuta ilimi, malamai, ku je ku tambaye su. To kai kuma ka ce ba za ma tambaya ba, ka ga dindikel kake kenan, baka da gaskiya ne. Na fata mun fahimta. Idan kana da gaskiya dole a ma tambaya kuma ka amsa, ba dole ne kuma ce ka san komai ba. Mu ma ba ma cewa mun san komai, iyakaci duk tambayan da ka mana za mu amsa. Me amsan? Ko dai mu gaya maka Qur'ani da hadisi, ko kuma mu ce maka Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafi ya sani, su ne mafi ilimi, ba mu sani ba, sai a je gaba. Kaga mu ma ka kare mu, an mana tambayan da ba mu sani ba, za mu koma makaranta. Na fata muna fahimta. To me abun faɗa a cikin tambaya? Me abun walakanci a cikin tambaya? Ko da wani irin sufa ka zo na tambaya, za a iya baka amsa insha Allah. Allah ya san zuciyar kowa. Idan ma ka zo da tambaya ne akan wani mummunan nufinka, zai kare akan ka ne, mu ba mu san zuciyarka ba. Mu dan Allah ne da ikon Allah muka zauna ana. Shi yasa muke roƙon Allah, muke cewa ya Allah ka ba mu shiriya, ka tabbatar da mu, ka tsarkake zuciyarmu, ka yaye, ka buɗe harcenmu wajen isar da saƙo yadda za a fahimce mu, ka buɗe ƙirjinmu yadda ko da mu muka yi kuskure aka gaya mana kuskuren mu, mu ɗauka mu je mu gyara. Na fata mu fahimta. To Allah ya sa mu dace. Wani shubuha ne guda ɗaya da ake kawowa, musamman wannan juma'an akwai huɗubar da nai nake cewa dukkan wanda ya raba bid'a ya ce akwai kyakkyawa ko akwai mai kyau da kyakkyawa, na ce wannan shi ma ɗan bid'a ne, ba yi da dalili.
Amma alhamdulillahi, ka san guri ne mai yalwa, wani shi ma sai ya zo ya same ni. Amma shi samu na da yayi, wani ne yake ta gardama a gurin, yana maganganu, wannan abun ƙarya ne, ai gashi gashi an yi maganan cewa ga Umar, ni ina da hadisin Umar ya ce ni'matul bid'a hazihi, a ni'matul bid'a, ni'mal bid'atu hazihi, ni'matul bid'atu hazihi, cewa madalla da wannan bid'a ne. Sai ya ce wallahi shi ya karanta, amma gashi na ce babu. Ah, ni na ce maka babu? Ni ban ce ba babu ba. Amma shin da Umar ya faɗi haka, shin wani bidi'a ne ko kuma wani irin kalma yake magana a kansa? Ai malamai sun tattauna a kai. Malamai cewa suka yi wannan bidi'ar da yake magana bidi'a ce lugha. Duk kalmar ko balarabe shi ga yadda zai fahimce ta. Yanzu misali, kana tafiya kawai sai kake cewa at-tajwid, tajwid. Yanzu yaran nan da nan tambaye su, ɗaliban makaranta, me tajwidi? Kai, me tajwidi? Ina yan islamiya suke? Me tajwid? Yanzu shi ya hararo me tajwidi, malam? Barakallahu fika. Kaji ko? Kaga shi kai tsaye abin da ya fahimta a shari'a ya fahimce shi. Amma yanzu da balarabe zan ce masa tajwid, kawai shi abin da yake gani kawai wani abu ne aka ƙawata shi ya kyau, alhusun kawai, at-tazin, wani abu ne aka ƙawata shi kawai, aka masa ado kawai nake magana akai, saboda bai da ilimi. Na fata mun fahimta. Kaga wannan a yaren Larabci kenan shi ya fahimta. Amma da zan fito in ce maka nahau, yanzu idan na ce nahau wa ɗalibi, kawai shi abin da yake gani wani ilimi ne wanda akwai wanda yake magana akan wasulan ƙarshen kalma, ya zo da donma gurin muftada ko wajen ainihin kabar na inna, ko kuma ya zo da ainihin ko kabar, ko kuma ya zo a wajen fa'il, ko kuma a fataha ne ya zo ismu inna ko kabaru kana, ko kuma ya zo maf'ulin bihi, ko kuma kisra ne jarra ya zo, a'a, huruful jarra sun shiga da sauransu. Amma idan na ce nahwu, shi wanda yake jin Larabci kawai zai ɗauka na fuskanci jiha, kamar ce nahwu hazal bab, hazal bab, nahwu hazal bab, ta nan gefen kawai dai ɗauka ina masa direction nake nuna masa. Na fata mu fahimta. To a nan abin da Umar ya faɗa, abin da malamai suka faɗa, ba ni na faɗa ba. Na fata mu fahimta. Suka ce Umar yana nufin lugha ne. Kuma abin da suka ce wannan bidi'an ma da yake nufi ba yana nufin shi ya kirkiro ba. A'a, yana nufin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ya yanke, shine farkon wanda ya mai ya farfado da wannan sunna din. Shi yasa wancan hadisin, man sanna sunatan, man sanna, menene sanna? Asinnu shine wasa wuka ko ka wasa wani abu. Da Allah idan na ce na wasa wuka, kera ta nai, kirkiro ta nai, me tai? Me tai? Ta dishe ne nai me? Ashe tana nan kenan. Da ta dishe ne aka daina amfani da ita ko yawan aiki yasa ta dishe. To yanzu bari in je in wasa ta ta dawo normal. To haka fa Umar yayi. Na fata mun fahimta yan wa musulmai. To shi yasa na kawo wannan littafi na Abdulaziz Ali Sheikh Al-Khatib a cikin wannan littafi da ake kiransa Mirasul Ittiba wa Maurusul Ibtida, sunan littafin kenan. Mirasul Ittiba, ma'ana gadan bi mu muka yi kenan. Bibiya ko biyayya gadansa aka yi, na fata mu fahimta. Shi kuma abin nan, abin da aka kirkiro shi, shi kuma daga baya ne aka zo aka gadar da shi. Na fata muna fahimta. To shi ne da ya zo ya yi magana ne akan bidiyoyi ƙwarai da gaske. Wannan littafi na da kyau ƙwarai da gaske. Da ya zo maganan da yake yi, unwan da ya ba wa abun ma farko sai yake cewa butulanu taqsimil bid'a ila hasana wa sayyi'a. Yace ɓatanci, condemning, rarraba bid'a zuwa ga hasana da sayyi'a. Na fata mun fahimta.
Abin da yasa nake so in dan karanta wannan, ina so in kawo magana Umar ne a ciki. A nan mala yake cewa innal qawla bi anna al bid'ata fi dini tanqasimu ila hasanatin wa sayyi'a, ya ce la dalila alaihi. Kaji, la dalila alaihi. Yace karkasa bid'a a ce wai akwai hasana akwai sayyi'a, ya ce wallahi la dalila alaihi, babu dalili a kansa. A Qur'ani dai baka saka samo dalili ba, a sunna baka saka samo dalili ba. Yace min qaulin nabi, ba za ka samu a maganan Annabi Muhammad ba. Yake cewa a falam yarud lafazul bid'ati ala lisani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce babu wani lafazi na bid'a da ya zo a harcen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama illa ala sabiliz zammi. Idan har ka ji manzon Allah ya ambaci bid'a, to dai zarge ta ne ba yabo ba. Yan uwa musulmai, muna fahimta? Idan har manzon Allah ka ji ya amfani da kalmar bid'a, to ya yi amfani da ita ne zai zarge ta ne ba yabe ta ba. Shi ne abin da bala yake faɗa nan. Na fata mun fahimta. To sai mu je gaba a ɗan daidai gurin da nake so in kawo ɗin na Umar ɗin, ka gane cewa fa mun san cewa a maganan da Umar ya yi na abin da ya shafi tarawih, cewa lallai mun san da shi, ba ba mu san da shi ba. Lokacin da Umar ya yi wannan, ya yi gashi nan, yawa gashi nan, ya ce wa qad qala Umar radiyallahu anhu fi qiyam shahri Ramadana. Umar ya faɗa a lokacin da ya yi tarawihi, sai ya ce ni'matul bid'atu hadhi, ni'matul bid'atu hadhi. Ya ce kai madalla da wannan bid'a. Jama'a, kalmar bid'a ta fito? Umar ya yi bid'a kenan. A kalmar haka ne mana, tun daga shi ce ni'matul bid'atu hazi, ai ya yi bid'a kenan. Wannan fa muna magana ne a shi kansa mai maulidi yanzu dalili ne ya kare, ya yadda cewa maulidi bid'a ne. Shine muke kai masa wannan sako din. Amma duk da haka da muka ce to me dalilin ka ka yadda bid'a ne, sai ya ce a bid'an ai akwai hasana akwai sayyi'a. A ina ka samo hasanan? To shine maganan Umar. Na fatan mun fahimta. To shine muke so mu gane, tabbas ga Umar ya ce ni'matul bid'atu hazihi, ma dalla da wannan bid'a da aka kirkira. Ai ya'ani mala ya ce abin da yake nufi annaha muhdathatun lan takun, annaha muhdathatun lan takun, lallai fararriya ne da bata kasance ba. Ina fata mun fahimta. To a nan malam da ya zo ya kakkawo magana, saboda lokaci ne ba zan ɗauko siriyali, magana yana da faɗi. A nan sai yake cewa a قال ابن تيمية في اقتضاء صراط المستقيم لمخالفة أصحاب الجحيم. Littafi ne nasa, ka je ka duba, ko da yake suna zagin sa ko? Eh, suna zagin sa, sai su ce Allah mu. A mu ba Ibn Taymiyyah ba Allah mu ba ne, malamin mu ne. Na fata mun fahimta. Kuma mun ɗauke shi mun zaɓe shi a malami ne saboda duk abin da ya zo da shi zai kawo mana aya da hadisi. Mun fahimta? Duk abin da ya zo da shi zai kawo mana aya da hadisi, ba kame kame ba ne. Kuma idan muka je muka duba magabata inda ya ɗauko, sai mu ga haka ne, bai musu ƙarya ba. Shi yasa muka riƙe shi muka yarda mutumin kirki ne. A zamanin sa ma wanda suke gaba da shi ma sun yarda mutumin kirki ne. Na fata mun fahimta. Amma mu Ibnu Taymiyya dan da ka zage shi, mu sai dai mu ji tausayin ka wallahi, mu addu'a muke masa. Idan kai ka zage shi, mu kuma sai mu masa addu'a, mu kuma ba za ka bata mana rai ba. Kar ka ji mun kira Inyas, Tijjani, ba zagin su muke yi ba, sai dai mu faɗi aibin su. Idan sun yi aibin da suka ɗora mutane akan bata, wannan kan dole za mu faɗa. Na fata mun fahimta. Za mu ce abin da Inyas ya ɗora ka wannan ya saba wa Qur'ani da hadisi, abin da Tijjani ya faɗa ya saba wa Qur'ani da me? Da hadisi. Amma mu ba za mu taɓa buɗan baki mu zagi Tijjani ko mu zagi Inyas ba, ba haka aka koya mana ba. Na fata mun fahimta. Yawwa, mu dai hujja ne aka koya mana kawowa. Allah ka sa mu dace. Da haka malam da ya zo sai yake cewa ga maganar da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafin. Idan ka duba shafi na biyu, ka duba, ya ce aksara ma fi hadha tasmiya tasmiyatu Umar tilka, faɗin da maganan da Umar yayi na wannan yake cewa bid'a ma hasaniha, tare da kenta wa yake nufi, Yace wa hazihi tasmiyatun lagawiyya, lugawiyya, lugawiyya. Karka ce la lu, na fata mun fahimta. Da ana samun kuskure sai ka ji an ce lagawiyya, kana nufin luga. A'a, lu. Idan ka ce lagawiyya zama lagawu kenan na barna, sai dai kai don ma wala mun din lugawiyya. Na fata mun fahimta. Wa hadhihi tasmiyatun lughawiyya, wannan ambato ne na yaren larabci, la tasmiyata shar'iyya, ba magana ne akan shari'a ba. Yace wa zalika anna al-bid'ata fi lugha ta'ummu kullama fa'ala ibtida'i min ghairi mithal sabiq. Yake cewa idan aka faɗi bid'a a yaren larabci, na fata mun fahimta, mun fahimta, idan aka ambace shi a yaren larabci, to abin da ake nufi, ya ce ta ƙunshi dukkan abin da aka fara wadda da babu shi, wadda da mene babu shi. Yanzu misali, wannan kujeran bidi'a ne, saboda da me babu shi, kirkiro shi aka yi. Mun fahimta? Amma yanzu duk wanda zai zo ya yi irin wannan kujeran ya kwaikwaya ne ya gani. A yaren larabci ba za a ce masa bidi'a ba. Wayannan abubuwan za a ce musu bidi'a a yaren larabci, abu ne da da ba sa nan, ina fata mun fahimta. Amma yanzu an same su, an farar da su. Duk kuma wanda yanzu ya zo ya yi fanka ko ya yi wannan wuta da sauransu, ba za a ce masa bidi'a ɗin a yaren ba, saboda me? An rigaye shi ya samu. Kuna fahimta wannan, yan uwa musulmai? Wannan shine a lugha. Amma idan ana magana na bid'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, to shi ba wannan yake magana akan sa ba, ba lugawiya yake magana ba. Na fata mu fahimta. To shine a nan malai yake cewa wa amma bid'atu shar'iyya fama lam yadul alaihi dalilu shar'i, shine abin da babu wani dalili na shari'a da ya nuna abun a yi shi. Ashe kenan da nan za mu gane ashe bid'a yana shiga cikin addini ne, yana shiga cikin ibada ne. Ɗan uwa musulmai, muna fahimta? Yanzu sai wani ya zo ke ma magana zama akan kafet. Ai annabi bai taba zama akan kafet ba. Eh, tabbas wannan bid'a ne, amma lugawiyya, ba addini ba ne zama akan kafet. Ina fata mu fahimta. Amma kai fa maulidi kace daren maulidi ma yafi daren lailatul qadari, ko ba haka suka faɗa ba? Suka ce ranar maulidi duk tsiyar da ka ga dama kai an yafe maka. Duk wannan fa yana nan, muna da dalilai wallahi. An yafe maka kai. Kai kana jin banza ne suke wannan abu? Suke wannan tsalle-tsallen, su sha kwayansu, su faɗi, su tuma, ka ɗauka banza ne? Wallahi malaman su ne suka cutar da su, suka ce musu a maulidi duk abin da za ka yi kai an yafe maka. Kuma haka suka ɗauka kuma suna yi. Shi yasa ranar maulidi ana zina, ba laifi ba ne. Ranar maulidi ana shan ƙwaya, ba laifi ba ne. Wai duk abin da za ka yi idan dai dan manzan Allah ne ka je ka yi, magafur, magafur. Na fata muna fahimta, yan uwa musulmai. To don haka a nan abin da bayi da asali a cikin shari'a kuma ka ce abin shari'a ne, to wannan kan sai mun ci kume ka kawo dalili. Saboda al'aslu fil ibada, malaman usulu suka ce at-tawaqquf. Asali idan dai abu ibada ne, to tsayawa ake a cur a tsaya, ana jira me za a ce maka, me za a ce maka. Sallah sanda muka jira aka gaya mana, ko ba ka ba ne? Ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je karɓo sallah, Qur'ani fa izu 60, ba abin da ya kai shi falala, maganan Allah ne. Amma manzo Allah yana ƙasa duniya aka saukar masa da shi duka. Amma sallah Allah ya ce bai yadda ba sai ya je gurinsa, shi da shi da su yi. Aka je aka karɓo sallan. Amma da aka karɓo sallan suka gama abin da za su yi da Annabi Musa da sauransu, ya zo duniya. Wallahi sanda aka turo malaminsa mala'ika Jibril ya zo koya masa yadda zai sallan. Ka je ka duba Muwaɗɗa na Imam Malik. Azahar yayi, mala'ika Jibril ya zo ya wuce gaba. Da ya wuce gaba yayi kabbara, manzon Allah yayi kabbara, ba mai ganin mala'ika Jibril sai manzon Allah a lokacin. Al'umma suna bayan manzon Allah, manzon Allah yana koyi da mala'ika Jibrilu, sahabbai suna koyi da wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mala'ika Jibrilu yayi sallan nan tun daga farkon ta har ƙarshen ta, ya tafi, ya dawo da la'asar, Ya gwada masa, ya dawo daga magariba, ya gwada masa sallar magariba, ya tafi lokacin isha'i, ya zo ya gwada masa, lokacin asubahi, ya zo ya gwada masa, sai ya ce to haka aka maka umarni kai sallah. Haka aka yi maka me? Aka umurce ka za ka rinka sallar, kai ka ji kalmar. Imamun Zarkani sharhul Muwatta yake cewa da wannan ya halatta kenan mai farilla ya bi mai nafila sallah, saboda mala'ika Jibrilu shi sallah ba wajibi ba ne a kansa, shi nafila yake yi. Amma ga manzon Allah yana koyi da shi. Na fata muna fahimta. Kaga yadda ake ɗaukar nassi, ka ji malamai na ƙwarai idan suka faɗi magana suna da dalili. Mala'ika Jibrilu sallolin nan biyar ba wajibi ba ne a kansa, amma kuma gashi ya wuce yana sallah, manzo Allah kuma yana me? Yana koyi da shi, yana bin sa. Na fata muna fahimta yan uwa musulmai. Sai ya ce ya halatta bai farilla bi mai, duk muna da dalili. Ka san hadda idan suna so su zage ka sai su ce maka a wanda su suka ce da zo ma a saba niyya ma a sallah. Eh, wai ai Imam Malik ya ce ba a sallah a haɗa niyya. To mu manzo Allah ya nuna mana za a iya. Kowanne mai nafila zai iya bin mai farilla, mai farilla zai iya bin mai nafila. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma. Wata rana wani ya zo dai ya makara a sallah, manzo Allah ya ce ah, makara kai ne? Ya ce eh. Sai manzo Allah ya ce wa dai ba masa sadaka? Sai wani ya miƙe ya ce gani ya Rasulullah, sai ya zo kawai suka kama sallah. Dan Allah wanda ya tashi manzo Allah ya turo shi me yake shi a gurin? Nafila yake yi. Shi kuma wanda ya makara me yake yi? Ashe me nafila zai iya bin me farilla. Sa'annan Mu'azu yakan zo yayi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a masallaci, sai ya koma kuma ya tafi anguwansu, shine liman, ya je yayi sallah. Dan Allah kai dai yanzu idan aka ce sallolin Mu'azu guda biyu nan wanne ne dai sa a nafila? Na manzo Allah ne dai bashi a nafila ko wajibi? A kai idan aka barka kawai ka zaba. Eh, a na manzo kai ma kawai ka sani. Kai ka san gangariya zai bi, wanda yake da garanti dole shi zai sa a wajibinsa. Kenan ashe idan Mu'azu ya je yana sallah mutanensa, shi me yake yi? Nafila yake. Jama'a kuma me suke yi? Ashe kenan ashe muna da dalili, ashe muna da dalilai. Kaji yadda ake ɗauko dalili, ba hayaniya ba ne. Ba wani ne zai kwanta ya je ya gama cika cikinsa da ɗan wake ko garin kwaki ya zo ya ce ma mafarki ya zama addini ba. Kaji yadda ake samu, wallahi yadda ake samu. Mu ba ma samun addini a mafarki. A mu ba mafarki ba ne, mu garanti ne wallahi. To wannan a taƙaice saboda yanayin lokaci kar mu cinye, kuma mun ce rana ne na tambayoyi. Ina fata mun fahimta. Amma duk da haka har yanzu dai ban ga ko an shirya da tambayoyin ko. To a taƙaice dai wannan abin da Umar ya yi luga ne yake nufi, ba wai yana nufi shar'iyya ba. A shari'a dukkan wata bid'a manzo Allah ce kullu bid'atin dalala kawai, amma yana nufin a shari'a. Da haka manzo Allah ma maganan da yake akan bid'a ba yana magana ne akan me ba, akan luga ko abin da zai faru ba. A wannan wani abu ne da Allah madaukakin sarki ya sanya mana mu yi shi a rayuwarmu. Yawwa, da Allah ya ce alkhaira wal bigala wal hamira, sai ya ce litarkabuha wa zina, sai ya ce me? Wa yakhluqu ma la. Ana gaya wa sahabbai ne, ana nuna musu abin hawa, aka ce a gashi lokacinku, ga doki, ga jaki, ga raƙumi, wannan duka ku hau ne ku yi ado, ku hau ku yi ado. Ba wai su ɗin ne adon ba fa, a ku yi ado. Ne ba ta mu fahimta, ku hau ku yi ado ba su ɗin ba. Abin da yasa na kawo maka haka, ka sa akwai wanda yake cewa ai doki dan ado ne, da haka haramun ne cin doki. To wannan ayan ba haka take nufi ba. Ku ɗin da ku hau ku yi me? Ku yi ado. Na ba ta mu fahimta. To idan aka yi sai Allah ya ce to kuma za a halicci abin da ma ba ku sani ba, ku kun tafi lokacin. Wallahi Abubakar bai san ma keke ba. Allahu akbar. Bai san keke ba, bai san mashin ba, ballantana mota, ballantana jirgin ƙasa ko na sama, ko duk bu sani ba. Saboda Qur'ani ya ce za a halicci abin da ba ku sani ba. Yanzu mu ma ba mu san gaba kuma menene transport dai koma ba, wallahi ba mu sani ba. Allah ya sani nan gaba, saboda wannan ayan tana nan. Wa yukhlaqu fi'lul mudari ne mabni lil majhul, wa yakhluqu fi'lul mudari mabni lil ma'lum ne. Wa yakhluqu waye ne ya'udu ila me? Damirun din mustatir ila ba. Wa yakhluqu ma la ta'lamu.
Ai wa yakhluqu Allahu ma la ta'lamu. Na fata mun fahimta. Allah zai halicci abin da ma ne ba ku san shi ba. To mu ma yanzu muna jira, akwai abin da ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Ta iya yiwa ko da wannan magana Annabi Sulaiman da an fara ko kaji a dinga kaji fa, kaji ba za ka samu an yi ba. Kaji fa, an gama aikin kuma. Kaji fa, eh, zuciya ba sai an fasa ba. To kaji fa, ba sai an fasa ba. To ka duba fa ka gani, ka duba, kaga wannan aya ta tabbatar kenan. Sosai a gaba akwai, sosai akwai, a gaba akwai. Na fata mun fahimta, a gaba akwai. Allah sarki Umar, ka duba lokacin Umar, lokacin da ayan nan ta sauka, Umar fa an soke shi, amma lokacin ba technology ɗinki. Sanda ya kwana 3, likitan ya zo yana bashi asir, yana sauka. Wata rana ya bashi asir, sai ya ga anya ba asir ɗin nan ne ya zubo ba. Kawai sai ya ce a kawo masa nono ya gani. Da aka kawo masa nono da ya sha, kawai sai ya ga nonon ya zubo. Sai ya ce Umar, ka yi wasiya kawai, ba za ka yi ba, hanjinka ya huje. Me kake ganin yanzu malam, mutumin da zai kwana 3, ai shi kenan magana ya kare. To ka gani, washe gari aka sallame, sau biyu ana masa aiki, ba maganan barkawa ba komai. Ka gani, Allah sarki, Allah ƙara ma lafiya, Allah ƙara ma lafiya. Yawa, insha Allah zan dakata in ba da abun magana gurin Malam Ismail, tunda mu biyu muke wannan din, da na ja lokaci ƙwarai da gaske, amma dai wannan dan shubuha ne na dan bikanta, ba mi a maganan ma cikakke ba ma tukun, saboda ba lokaci gaskiya. Yawa, Allah ya sa mu dace. Yawa. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am malam. Na'am, ya kama hankalinka, na'am. Na'am. Na social media, eh.
Tambaya ce.
Na.
Tambaya ce da take ɗauke da hikima.
Na'am.
Cewa ta ita ce tana cikin zagayen maulidi.
Tana zagayen maulidi, eh.
Sai al'ada ta sauko.
Yawa. Na'am. Yawa, ka ji ko? Yawa, me hukunci?
To kaga dai da aikin hajji ne.
Eh, ka ji wani hikima ko?
Sai mutum ta yi komai.
Yawa.
Banda dawafi.
To kaga yanzu irin wannan, ka gane hikimar a ainihin wayannan masu tumatuma rawanin da aka ce haramun ne a musu tambaya ko? Yanzu dan Allah shehi ya sha rawani, ya zo ya zauna, mata ta masa wannan tambayan, anya akwai amsa? Akwai amsa? Kaga dai a sallah kai tsaye zaka ba da amsa, a aikin haji kai tsaye zaka ba da amsa. Wata rana Aisha suna tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga ta bata rai, hankalinta ya tashi, ya ce, "Ana fisti, shin kin yi haida ne zubo miki?" Ta ce eh. Ya ce to shikenan, if'ali kullama yaf'alul Hajj illa tawaf, ki aikata dukkan abin da mai aikin haji yake banda dawafi, saboda dawafi sallah ne, amma sallah ne da aka halatta magana a ciki. Ina fata mun fahimta. Da Allah ka duba hukunci malam. To yanzu me muke nema dan Allah? Wai sai mun jira wani kato ya zo yana ba mu shari'a a tsakani da Allah dai. To yanzu a maulidi ka tambayi shehi ka ce masa da Allah, wai idan mace tana cikin zaga gari sai ta yi al'ada ya za ta yi? Ka ga an hana shi da aiki. Yanzu mu ma ga tambayan mu ai da muka yi ko? Cewa me ya jawo ne aka daga maulidi ne daga juma'a? Juma'a ne ba a so su abun nan. Ka duba dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har azumi yake yi ranan da kiristoci suke coci da Yahudawa, saboda ya saba musu. Saboda ya saba musu. To amma kuma ka ɗauki abin ka kai shi lokacinsu. Allah ka samu dace.
Ci gaba da magana ta.
Na'am.
Idan ka shiga comment
Na'am.
ya zaki.
Eh, dama zagi da an gano ne ai. An gano. To kai ka ji, to wani zagi kuma.
Cewa wata bace.
Ai
Duba profile ɗinta, wallahi
mace ce, ka gani ko? Mace ce?
Jiya duk wanda yake anguwan nan ya sani.
Eh. Na'am.
Musamman bayan sallar isha'i ƙarfe 9 da wani abu.
Na'am.
Sun zo sun wuce.
Na'am.
Da suka zo nan, ni ina zaune a can, da aka zo sai na san da aka tsaya.
Na'am.
Aka harraka sosai.
Sosai. Ako gwangwaje. Eh.
Saka zuwa nan cikin masallaci.
Na'am.
Sai da aka kashe wuta.
Kaji.
Ai mun yi magana a nan.
Eh, dama ai dole da su bi saboda tsokana ne. Ka san abin yanzu ba dama yanda zaka gane ba dan Allah ba ne, wai ba da haushi ne. Kaga daga nan ma ya fita daga siffan addini.
To karin bayanin da na ce zan yi shi.
Na'am.
Malam, ita sunna kullum haka take.
Na'am. Na'am.
Dan Allah duk wani wanda wannan sautin yake kai masa.
Na'am.
Kuma ba muna yi don mu kula da wannan.
Wannan gaskiya ne, wannan haka ne, gaskiya ne.
Idan ka ci zafi,
Na'am. Gaskiya. Gaskiya. San ka muke yi sosai ma, wannan haka ne.
Amma Allah ya ce masa udu ila sabili rabbika.
Bil hikmati wal mau'izati al hasana.
To dan Allah ba wai muna yi don mu ci daɗi mu ɓata ba.
Eh. Wannan haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Muna yi ne don mu gudu tare.
Na mu tsira tare. Wannan haka ne.
Wallahi ba wanda zai zo a ce ka san wani kula ne.
A ina, babu, ba ma fata wallahi.
Ba muna yi don mu kular da ku ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan haka ne, gaskiya ne.
Ana yi ne don a ceto.
Tabbas, tabbas, tabbas.
Kular ba. Yanzu kai da ka zauna a nan sai kana wannan karatu.
Na'am. Na'am.
Wani ya jawo shi ne ladan.
Babu. Na bata wa kaina lokaci.
To in kuma kana yin dunan da ka burge mu.
Na'am, to kaga duk na bata wa kaina lokaci. Na bata wa kaina lokaci. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
Tambayoyi da Allah ya tambayoyi.
Na'am.
Masu ishkala su fito da shi sai su yi tambaya da ke da alaka da kuma maulidi.
Na'am. Na'am.
Menene hukuncin
Wanda ya maulidi? Wannan ya ka fashi amsa kawai.
Ya yi bid'a. Ya yi bid'a saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba, sahabban shi ba su koyar ba. Manzon Allah kuma ya ce alaikum alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, ko manzon Allah ya ce ina horon ku da bin sunnata da sunnonin kalifofi na waɗanda suke shiryayyu. Kaga su ne Sayyidina Abubakar, yara sai waye, sai Umar, sai waye, sai Usman, sai waye, sai Ali. Wayannan guda hudun duk abin da suka yi a cikin addini wanda ba a samu shiryan daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to shi ma ɓangaren addini ne. To duka ba su yi ba. To kaga in ka zo kai me kenan? Kai bid'a, hukuncin ka dan bid'a. To daga cikin munin bid'a kuma shine kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kiyama Allah sallallahu alaihi wasallam ya su sha ruwa ciki. Lokacin da zai zo shan ruwan wannan tafkin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ga to ai dukkan waɗanda suka zo shan ruwan nan ga alamomi na musulunci a tattare da su, alamomin sallah da koman su ya bayyana jikinsu. Amma sai mala'iku za su zo suna koran su daga wannan tafkin, ana koran su daga jikin tafkin. Manzon Allah zai ce, ah, wai na ai ashabi, a wata riwaya kuma ummati ummati, wannan ai al'umma ta ce, ga alaman sallah na gani, ga komai, mala'iku me yasa kuke koran su? Kuma su mana. Sai mala'ikun nan su gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai wa'annan mutane da muke koran su nan, eh tabbas al'umman ka ne, amma me, qad baddalu wa ghayyaru, au kama qala rasulullah, sun canja al'amarin, sun jirkita addinin, sun dawo bin soye-soyen zukatansu ne, ba irin addinin da ka koyar shi suke yi ba. To kaga ashe a wannan hukuncin mai yi wani abu bid'a ana ji masa tsoron ran tashin alkiyama zai tashi ba riba, kamar yadda a wancan darasin na ba da misalai da hadda da traffic man ko nake cewa ka je ka sha wahala a rana kana ta ba da hannu ba sa ka aikin ba, at the end of the month kuma ka je wajen commissioner of police ka je neman me albashi, za ka samu? Ba za ka samu ba. To haka misalin bid'a take, za ka gama shan wahala Allah bai saka ba, za ka je ran tashin kiyama kana tunanin. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Qur'ani, afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Shin baka ga misalin wa'anda shaiɗan ya ƙawata musu mummunan aikin su ba, suna kallon wannan mummunan aikin a matsayin mai kyau ba? Fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha.
Allah ya ce shi ne yake shiryar da wanda ya so, shi yake batar da wanda ya so. Da haka sai aka ce wa manzon Allah, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kar ka dinga bakin ciki kana shiga kunci, domin manzon Allah in yayi wa'azi ba kan shiga kunci. Aka ce masa kare damu, kare halakar da kanshi. Allah ne yake shiryar da wanda yake so, yake batar da wanda yake so. Allah ka shiryar da mu. Na'am.
Sai wani.
Eh, ga baba yana so ya magana.
Na'am. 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 Na'am.
Ya ba da.
Ya ba da ita. Eh, kawai bayarwa. Ba sadaki ba. Eh. To. Eh, na'am. To, na farko dai aure sunnar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma manzon Allah ya karantar kuma an yi aure tun gabanin zuwansa. Da aka turo shi ya samu kuma ana aure, annabawa sun yi da suka gabace shi, ya zo lokacin jahiliya ya samu suna aure, duk ya daɗa tabbatarwa. Shi ya sa ma har yanzu ko mace ne ta suka musulunta, wannan auren da aka yi a cikin kafircin an yadda da auren. Na fata mun fahimta, an yadda da auren, ba za a rusa auren ba, auren ya inganta. Sallallahu alaihi wasallama da ya ce la nikaha illa bi sadaqin wa waliyin wa shahidai adali, idan hadisin ya inganta. Babu aure sai da waliyi da kuma ainihin menene sadaki, sai kuma Saidu. Na fata mun fahimta. Ta iya yiwa an ba da sadakin ko shi ya biya, don haka dan an zo da mataye 100 ya aurar da su ba za a ce aure bai yi ba. Mun fahimta? Yawa, idan kuma ya ɗauka cewa a'a wannan aure a lokacin maulidi ya fi falala, wannan kuma sai mu ce masa ya zama ɗan bidi'a, ya yi bidi'a. Duk girmansa za mu ce masa ya yi bidi'a. Saboda yawa babu wadda zai zo ya ce abu ya fi falala ko an fi samun lada sai ya kawo dalili nassin Ƙur'ani ko hadisi. Idan babu, aka duba babu, to sai a ce na kayi bidi'a. Yanzu akan kafet ɗin nan mutum zai iya yin bidi'a, akan makel ɗin nan dan iya bidi'a. Yanzu in ce wannan maganan da nake yi na fi samun lada fiye da wanda ya a gefe, na yi bidi'a, za a ce in kawo dalili. Na fata mun fahimta. In kawo dalili. Ko in ce wanda ya sallah a masallacin nan ya fi lada fiye da ya je wancan masallacin ya yi, sai ya kawo dalili. Na fata mun fahimta. Idan babu sai a ce wani ya yi bidi'a. Yawa, don haka auren da ya yi aure ne wadda insha Allahu a kyakkyawan zato ya yi, matukan dai an cika wannan sharuɗa da manzon Allah ya faɗa, aure ya ɗau. Na fata mun fahimta. Amma sai dai akwai wani aure da yake yi wanda wannan auren ba mu san me manufarsa ba, ya kamata da mu ji a bakinsa, kar mu yanke masa hukunci. Duk abin da kake da shubuha, yakan zo kawai idan muridi ya zo sai a ce ɗauki wannan na baka na aurar ma, sai ya ɗauka ya tafi, sai ya ɗauka ya tafi. To kaga wannan muna neman bayani akai. Ba za mu ce komai ba, amma abu da muka gan shi a zahiri mu akwai shubuha kanmu a kansa, akwai shubuha. Ɗauki wannan na baka, shikenan an tafi. Ina sadakin? Kai da ka ce ka bashi, ka yi bayanin sadaki? Ba ka yi ba. Tabbas wannan sha'i na wannan yana wannan, kowa riga da ya sani. Na fata mun fahimta. To amma ba za mu yanke masa hukunci ba sai mun ji bayani da wanda suke gurin, tunda shi ka yanzu ba zai bayani ba har abada, sai dai a gaban Allah. Na fata mun fahimta. Yanzu kaga wanda za mu ji sai dai kuma wanda suke kewaye da shi, kila ya musu bayani ga dalilinsa ga dalilinsa, to ku mu iya hukunci a kansa. Na fata mun fahimta. Allahu alam, wannan shine. Na'am. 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 Da ka amsa. Na'am. Eh, wanda suke zuwa maulidi, kallon maulidi, wallahi hukuncin su ɗaya da wanda suka yi. Wannan haka ka'idan yake, hukuncin su ɗaya ne, saboda Allah ne ya hana. Ina fatan mu fahimta, ba bambanci. Yawa, Za ka mana wannan ɗan tare da ni a wannan ayan cikin Suratul Nisa ne ko?
Ta'awanu alal birri.
Wanda yake cewa wa iza sami'tum ya yastahzi'u bihi. Na'am, bari zan kawo ta kawai da Hausa, kowa ya san abin nan din. Allah madaukakin sarki a cikin littafin sa yake cewa idan kuka ji littafin Allah ana izgili da shi, ana izgili da shi, ana izgili da sunnar Manzon Allah. Kaji ayan Alqur'ani, kaji Qur'ani malam. Ashe kenan yanzu ashe daidai ne abin da muka faɗa cewa mai kallon maulidi daidai yake da mai maulidi, da nassin me malam? Nassin ayan Alqur'ani. Eh, bi qaumin, na fata mu fahimta. Da haka wannan aya ƙarara, duk inda aka ji ana izgili ana barna ka je gurin, to daidai wa daida kuke, haka Qur'ani ya daidaita. Innakum mene mithlahum, daidai kuke. Mithl, idan an ce misali shine cur da cur, shi yasa ya ce laisa ka mislihi shay'un, cur da cur misali haka ne. Wanda ya girgije, gwanda ma da ma ka je ka girgijen an tafi gaba ɗaya, kai ma ka dan tashi ya fi ma, ko ba haka ba? Ni wallahi ni ko ni mamakin ma yadda wai zan je in tsaya ina kallon maulidi nake yi, saboda ni abun cin mun ran da yake yi, ni fa ina ganin kamar ana ci mun mutunci ne, ana ci wa addini na mutunci a duniya ne, ana kaskantar da annabi na ne, ana nuna shi fa addininsa hayaniya ne, addininsa shirme ne, addininsa ba ta da tsari. Ko masu yi wa Annabi Isa sun wuce iyakan da Allah ya ce la taglu, menene taglu fi dinikum, ko yake cewa kar ku wuce iyaka. Wallahi su da suka wuce iyakan wallahi ba sa haka. Iyakaci su je cikin cocin su ne su yi tsalle-tsallen su, kuma su a hakan shine addu'an dama. Na fata mu fahimta, su watse. Amma yadda ake ciwo manzan Allah mutunci, wallahi da manzan Allah na nan, na ganin da duk waɗannan masu wannan abin jinin su ya halatta. Allah dan zagin manzan Allah ne, cin mutuncin annabi ne, cin mutuncin annabi ne, walakanta addinin manzan Allah ne, a dangana manzan Allah da wannan. Wai ka ji wai ana cewa wai yan wiwin manzan, wala haula wala quwwata illa. Me ya hada manzan Allah da yan wiwi, yan uwa musulmai? Manchester manzan Allah, me ya hada manzan Allah da Manchester? Yanzu to wanne kake yi? Manchester kake wa maulidi ko manzan Allah? Me ya hadin su da Manchester? Eh, manzan Allah mai capacity suke cewa. Inna lillahi. Eh, kaji na bana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi waɗannan shehidai da suka kirkiro wannan, Allah sai ya mana hisabi mu kanmu, banda abin da suka kwaso na bid'a. Wallahi muna bin su. Allah mu dai sun bata mana rai. Ya Allah ka bi mana kadunmu, Allah ka bi mana kadunmu. Malam, ka fahimci bayanin ko? Da haka mai kallo daidai yake da wanda yi yawa. To bari ya
A ɗan ƙarin bayani dangane da tambayanka shine, a musulunci duk wani abu wanda yake na ɓarna ne, idan ka taimaka ma wani a kai ƙarar da nassin Alkur'ani, kai ma ka zama kamar shi. Allah maɗaukakin sarki cikin Suratul Maida ya gaya mana, yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya wajen wato abin da yake aiki na nagarta da kuma tsoron Allah. Wato idan ƴan uwanka suna wani abu na nagarta na tsoron Allah, to daidai ne halalle ka shigo ciki ka taimaka musu. Amma sai Allah ya ce da haka idan mutum yana saba ma Allah ko mutum yana ƙetare iyaka, to a wannan karan ba a yi masa biyayya. Kamar yadda ko da hakkin iyaye da Alkur'ani ya dinga bayanin cewa yana da girman hakki, iyaye suna da babban hakki akan ƴaƴansu da sauransu, amma sai aka ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, Allah ce fala tuti'huma. Kaga iyayenka ma sai aka maka tokaciya cewa in suka zo da abin da saba ma Allah ne, to ba za ba ka musu biyayya ba, fala tuti'huma, ba biyayya. To da haka dai a taƙaice, la ta'ata li makhluqin fi ma ba a yin biyayya ma kowa, kuma ba a taimaka ma kowa In dai abin sunan shi sabon Allah ne. Wannan shine aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a. Na'am. Wa alaikum salam.
Amin.
Ina ganin tunatarwa ne ga malaman kowa Allah su manta ne.
Na'am.
Na'am.
Akan idon su abin yake ta ƙara yin muni, yana ƙara ƙazanta, amma har rana mai kamar ta yau sun ƙi barrantar da kansu. Shi ne muke so a tuna musu da girman hukunci wanda ya sani kuma ya bari al'umma ta suna yi ba tare da ya tsare ya hana su. Kuma abin gaskiya ba daɗin ji, wanda na imani wanda ya kawo maulidin ma da zai gani zai ce ba abin da ya kawo.
A sosai, wannan haka ne, wannan haka ne, wannan haka ne. Wa alaikum salam.
Tambaya na a nan shi
Na'am.
wanda ya je gun
Okay, to bari na baka. Na'am.
Ya sayar ko ya saya fa.
Na'am.
Maulidi ya je kasuwanci.
Eh, kasuwanci. Eh, a
Don kayan na da sauƙi.
Ta'awun ne.
To yayi haƙuri mana, yayi haƙuri mana. Yayi haƙuri.
Ta'awun ne duka.
Eh, yayi haƙuri.
Taimaka wajen inganta abin da haɓaka.
Amma misali, idan kila kana ɗaukan magana abin da ya shafi irin baza kaya da suke yi na hanya, ai ko sun wuce za ka samu kayanka, sai ka bari.
Mutane suka ce
Ai matsalan idan kar ka je ka kai kanka inda za ka je ka ga abin da Allah bai yarda da shi ba. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Sai Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana Kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Kullu ula'ika.
Allah ya ce ido da zuciya da kunne dukansu sai Allah ya tambaya. Da haka ba daidai ba ne, mai ahalari ma ya ce baya halatta a gare shi ya kalli mai abin da yake haramu. Mai ahalari ya kawo mana duk wannan abubuwan da ya kawo mana nassin Qur'ani ne da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina fata mun fahimta. Da haka lallai ba daidai ba ne idan dai da lokacin da zaka iya zuwa ka sai kaya, ba hana ka je ka sai kaya ba, amma ka kirdadi wani lokaci ne, wani lokaci ne. Idan barna ya kasu ya haɗu biyu, sai ka duba a kaf da rai. Na fata mun fahimta. Sai ka bari sai sun watse sun ba da baya, za ka iya zuwa ka sayi kayanka a gurin, ba wani abu ba ne. Eh, shikenan. Idan kuma ka bari ya bala ya kawo mana man taraka shay'an lillah wa Allahu khairan min. Eh, idan ka bari kuma Allah sai ya baka wani abu yau. Amma dai daman mu a ka'ida ba a hana mu saya da sayarwa ba, amma sai mu duba mu gani wanne ne yafi maslaha. Ina fata mun fahimta. A maganan da mala yake faɗa na maganan su malamai, ai ba za su hana ba, ba su isa ba ai. Saboda na farko hanyar cin abincinsu ne. Yanzu ka je ka samu wa'annan malaman sun da kake gani, ka je ka ga abubuwan da 'yan siyasa suka rinka ba su miliyoyi ne. Kana jin wayannan masu zagawa ne da a raba musu miliyoyin ne? Lalitan wa yake ciki? Na malaman shugabannin. Eh, a wayannan malaman ne fa duk maulidin nan fa za su samu abin yanka, za su samu abinci, za su samu kuɗi. Kuma maulidin, idan dai wannan maulidin ne suke, daga inda suka taɓa ta suka cire, to sun san abin wargajewa zai. Dama suna neman abin da zai jawo matasa ne, ya jawo mai abokanan shaidan. Suna taɓa wani abu, to abin ya wargaje. Ina fata mun fahimta. Shi yasa ba za su taɓa ba. Yanzu misali, ai daga cikin masu gwangwajewan a ce sha'irai, mawaka an ajiye su. To kana jin idan suka ajiye sha'irai, wannan da Allah yake cewa ya tabi'umul gawun, wayannan wawaye din za su zo, suwa za su fito? Babu sha'iran. Za su zo? Ba za su zo ba. Eh, babu amore a ciki. Ash-shu'ara'u yattabi'uhumul wa shu'ara yattabi'uhumul mene? Gawun, batattu. To tunda batattu ne suke bin su, idan aka cire to ba batattun, to suwa za su je? Duk wanda ya je filin maulidi bacacce ne. Wannan ka tabbatar da wannan. Ba wani maganan a'a wallahi ni ba na yi na je, wallahi kai bacacce ne.
Kallo da ni.
Duka ɗaya ne, duka ɗaya ne, kar ka cire. Eh, ba da yi ba a ce su zo su wuce ba wanda ya wannan. Yawa, don haka maganan taimakekeniya wa'annan ba a taimaka musu. La'ana Allahu man awa muhdithan. Duk wanda ya ba mai barna mafaka, Allah ya la'ance shi. Allah ka kare mu. Ko ga wannan yaron yana to baba, eh, to shikenan, bari mu kar ya manta abin da zai tambaya. Telan da ya dinka wa kawo wani maulidi. To wannan akwai Akwai maganganu gaskiya, akwai ni wanda ya same ni da wannan.
Kuma wanda na
Na ce masa mutumin da yake kasuwanci, akwai abin da idan baka yi ba dubbai da su yi, ba zai yi tasiri ba. Kai kuma neman kuɗinka kake yi. Ni wannan a fahimta na ne, Allahu alam. Ina fata mun fahimta. Ni ina ganin dan kayi ɗinkin, ni a fahimta na, ga Malam Ismail ya ce ya saba mun, wannan ai fahimta na nace. Ina fata mun fahimta, tunda asalin komi halak ne. Idan yau na san cewa idan ban ɗinka maka ba shikenan ba mai ɗinka ma, ba za ka samu ba, wannan wajibi na da in hana wannan barna. Ina fata mun fahimta. To amma ni dama neman kuɗi na nake yi, ka kawo min ɗinki, da ka kawo min ɗinki, da in yi da kar in yi za a yi, ni a fahimta na zan iya yi. Na fata mun fahimta. Amma kuma al'abdal in bari din shi ya fi mun sauke shubuha. Na fata mun fahimta, al'abdal. Na fata mun fahimta, saboda kada wanda ya ne ya ɗauka shi niyyarsa neman kuɗinsa yake yi, kuma ya ɗauka cewa ya zo ya samu shubuhan da yake ganin kaman haramun ya ci. To kaga ba mai haramtawa bai mai halattawa sai waye? Duk da cewa wannan ayan ta ce ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Na fata mun fahimta. To wannan ni abin da nake gani, kasuwanci halak ne, Allah ne ya halatta. Za a yi kasuwanci da wanda ba musulmai ba ma, amma duk abin da ya kasance kai dan kai idan ka bari to abin za ka rage ko a cikin 10 ka rage rabi, bai halatta abun ba. Idan abin da
Barnan da za a yi. To da haka in dai ko haka ne, kuma gashi Allah ƙarar ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, wala ta'awanu. Allah cewa ya kai tsi kar ka taimaka ma duk wanda ka sani yana da wato alaka da sabon Allah ko ƙetare iyaka, to kar ka taimake shi. Yanzu misali ni a field ɗina a quantity survey mun nemi wannan faton tun da jimawa a wajen malamai cewa hatta abin da ke da alaka da coci ba za mu taimaka wajen a gina ba. Saboda me yasa? Alwasa'il laha ahkamul maqasid. In ka je kai ginin, ka je neman kuɗin ka ne. In kai bill of quantity, ka yi neman kuɗin ka ne, amma kuma ka taimaka wajen kuma ko ba kai ko da kai za a yi ginin. To amma sai aka ce kar ka yi. To ni na ganin gaskiya barin shi shi yafi. Kamar yadda muka faɗa a farko muka ce man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar wani abu don Allah, to Allah zai kawo masa abin da yafi wannan alkhairi da izinin Allah. Da kai ka dogara ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, ina ganin babu laifi gabanin a ci gaba akwai wata 'yar shubuwa da nake so in kawo. So tari zaka ji ana kawo ayoyi kamar cikin suratul Yunus ana karanta qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
Saura minti.
Amma fa wayannan yan maulidin baya baya ne suke karanta wannan ayan da kuma faɗin Allah da yake cewa wa zakirhum bi ayyamillah. To abu mai sauƙi ga ɗalibi kowa da kowa da zai gane ya iya kama su, matsala guda ɗaya ne, shine idan ka ce qul bi fadlillahi, cewa falalan Allah na misali shine ayyuwan annabi, to kawai tambaya ɗaya za a maka: akramakallahu, waye riga ka fahimta a haka?
Wannan ayan ba haka.
Waye magabacinka a 'yan baya wanda ya rubuta ko a littafin tafsiri cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi shine maulidi? Waye riga ka? To wannan shine kawai abin da zaka yi sai kafa mutum kusa ba zai iya motsa ba, ya buga ya buga ya buga, ka ce a'a, ina so fahimtan ka ya dace da fahimtan malamai na baya, ba fahimtan molan kayinka ba kawai. Dan bai kamata a ce addini tun daga zamanin annabi har zuwa zamanin mu ba a kafa hujja da wannan ayan a wannan maudu'in ba, sai kai yanzu ka gano ka zo kake kafa. Ai ka ma wautar da yan baya kenan. To wannan shine haka wa zakirhum bi ayyamillah. Kwata kwata ayan in ka dubi farkon ayan, ka ce karanta ma daga farkon ayan, ayan ba ta da alaka ma da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayan ta da alaka ne kai tsaye da banu Isra'il, ana magana ne akan banu Isra'ila. Walaqad arsalna Musa ko walaqad arsalna ila bani Isra'ila. Arama ya ayan take ne kan?
Walaqad arsalna ila bani Isra'ila ne ko? Wa zakirhum bi ayyamillah, inda kawo ayan. Na'am? Ba ka hararo ta ba? Wa zakirhum bi ayyamillah. To in ka koma da farko za ga ayan Allah yana magana akan cewa wato ana tunatar da Banu Isra'ila ne kan ni'imomin da Allah ya musu. Dukkanin littattafan malaman tafsiri na duniya in ka duba, abinda zaka gani a cikin ayan shine ana bayani akan a'a halakar da annabi da Fir'auna da aka yi, da kuma tseratar da Isra'ila da aka yi, da kuma irin ni'imomin da kamar yadda aka bani Isra'ila a 12 ga watan Rabiul Awwal, haka ne ko? Amma kun san da cewa a tarihi malamai sun yi saɓani akan wannan? Kuna da masaniya duka akan wannan ko? Cewa ba a yi ittifaki akan an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama 12 ga wata ba. Wai sun ce 8, wai sun ce 9, wai sun ce har an kai har an wuce 12. To da haka tarihi ma bai tabbatar da 12 ne exactly 12 ba ne. To amma rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tarihi gaba ɗaya ya tabbatar ranar 12 ne ga watan Rabiul Awwal. To a nan sai in yi tambaya, idan a babin taslimil jadali mun sallama cewa an haifi Annabi 12 ga wata, sannan ya bar duniya 12 ga watan Rabiul Awwal, sai kuma ka fito kana murna, to wanne kake da? In ka yi farin ciki an haife shi ran 12 ga wata, to ai ran 12 ga watan ya koma. Yaya kenan? Da farin cikin da bakin cikin kuma ya kamata duka ka haɗa, wanne ya fi rinjaya kenan? Bakin cikin ka da farin cikin ka wanne ya fi? Wato kana farin ciki Annabi ya rasu kenan 12 ga watan Rabiul Awwal, shekaran da ya rasu kenan, ittifaqan babu ja tsakanin malamai. Amma shekarun haihuwan akwai ja. Me dalili? Shine a lokacin da aka haifi Annabi ai ba san Annabi ba ne, da haka ba wanda ya kiyaye tarihin shi, ba wanda ya kiyaye tarihi sai bayan ya girma ya zama abin da ya zama kafin aka fara kirdado amul fil, kawai shekaran giwaye. Wannan shine abin da ya tabbata. To wannan da ya tambaya ne da ku da kai da ke da ku da masu sauraro za ku je ku amsa ma kanku, wanne kake da? Kai ma za ka bi sauran yan Shi'a ne ka yi bakin ciki da mutuwan Imam Hussein, ko kuma za ka yi farin ciki da murnan aihuwa? Wanne za ka yi, wanne za ka bari? Ko kuma za ka haɗa duka, ka yi kuka daga safiya zuwa rana, daga rana kuma zuwa yamma kuma kai ta farin ciki, ko kuma ka fara da farin ciki daga safiya zuwa 12 rana, daga 12 rana kuma zuwa yamma kuma kai ta bakin ciki? Kuma haka ya kamata a yi, tunda in dai ka yi murna da haihuwan to za ka yi bakin ciki kuma da rasuwan, tunda rasuwan shi ai yankewan wahayi ne. Yankewan wahayi lokacin da ayan nan ta sauka, al-yawma akmaltu lakum dinakum, a hajjin bankwana, mai sahabbai suka dinga yi? Me suka dinga yi? Kuka suka dinga yi. Wannan aya ta iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Da aka tambayi Abdullahi dan Abbas me ya ce game da ayan? Ajalin manzon Allah ne ya zo sallallahu alaihi wasallama. Kaga ashe su sun fahimci ajalin shi ne ya zo, da haka sai suna bakin ciki, sai suna kuka. Mu kuma sabanin mutanen mu na wannan zamanin, sai kuma ana farin ciki ba a bakin ciki da tafiyansa. To kaga dai wannan akwai shubuha babba akan duk wani mai farin ciki baya bakin ciki. Allah ta'ala ka samu dace. Na'am, me yaron yake cewa? An amsa masa ko? Na'am, baba to. Na'am. Maulidi. Da 'yan mata su ƙwarai da gaske, wannan zancen kan haka yake. 'Yan mata da mata su suke sa samari suke fitowa, wannan ƙwarai da gaske haka ne. Ko ina, hatta addinin Shi'a da me suke jan mutane? Matasa, auren mutu'a, temporary marriage, da shi suke jan mutane. Wannan kowa ya sani tactics ne da suke amfani da shi wajen jawo mutane, hatta manyan mutane da wannan suke amfani suke jawo su. To shi sa aka ce mata su zauna a gida. Qur'ani kan dai clearly cewa yi wa qarna fi buyutikunna, mata ku zauna a cikin gidajenku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama ya faɗa mana mace kan ta zauna a cikin gidanta shine fi mata alkhairi. In ta fito ya zamanto da uzuri da dalili ne.
Kamar irin su aikin hajji, ya tafi aikin hajji. Kamar irin rashin lafiya, ta nemi magani. Kamar irin sallan idi. Sallan idi kaga karra annabi ya umarni su fita. Amma yanzu maulidi, a ina kaga umarnin annabi ya ce su fita? A ina ka samu? In za ka ɗauko babban limamin da ya fara ƙirƙiro maulidi, ko ka kwantar da shi ka ce ga wuƙa zan yanka, ya kawo hujja inda aka ce mata su fito maulidi, bai zai iya kawo ba. Wallahi bai sai ba. Amma sallar idi yanzu in na kama malam na ce na shaƙure wuyan malam, kawo dalilin zuwan mata sallar idi, za kawo?
Kafin ma ka shakure ma zan kama.
Malam zai kawo, malam zai kawo. Amma wallahi yau in dai akan maulidi ne, in na shaƙure wuyan malam daga nan har sallar asuba har ya koma zuwa ga Allah, wallahi bai zai kawo ba. Sai zara ido. Mazan ma a ina aka ce su taru? A stadium, Babangida Square, a fili?
Na idin nan har masu haida ma.
Tabbas. An ce manzon Allah sai yake cewa hatta waɗanda ba su da kaya, in dai sallar idi ne, su yi aro. Shin shi ma bikin maulidi haka ne? Su yi aron kaya su fita? Kaga wato addinin musulunci addini jama'a mai sauƙi, kuma addini da baya buƙatan ƙirƙiro wani abu, kawai bi za ka yi. Na'am. Maganar mata.
Wallahi akwai wani wanda ya gaya min wata magana a ban tsoro. Ya ce a garin nan ranar kwanan stadium Ba za ka samu wata na ɗaki.
Ranan kwanan stadium. Eh, wannan kan gaskiya ne. Last year, malam, last year ya taɓa faruwa haka. Ko wani mai gidana ya taho daga Yobe, Yobe State. Ya tura ni ya ce in je in nema masa ɗakin kwana a garin nan, zai kwana a garin nan kafin ya wuce Abuja. Kaf muka za garin nan, wallahi babu ɗaki.
Ba za ka samu ba.
Kaf garin nan wallahi ba hotel, ba masauki.
Ba fa ƙaramin fasikanci ba.
A'a, ba kai.
Allah, ba ƙaramin fasikanci ba.
Eh, Allah ta'ala shi yadda mu. Allah ta'ala ya samu gane. Na'am. Eh.
Kai tsaye.
Laifi ne, laifi ne. Allah madaukakin sarki ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Allah ya ce kar ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninku kamar yadda sashin ku kawai suke kiran sashi. Kawai Muhammadu, ya Muhammadu ka kula da ni, a kuskure ne. Kamar yadda malam ji yayi bayani, duk cikin Alkur'ani idan zaka ji an ambace shi da alkunya da ladabi Allah yake ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka da an ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, kaga za a tuhume shi akan wani abu ne. Ya ayyuhan nabiyyu, a ce lima tuharrimu, me kake haramta maka kanka ma Allah ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, qul li azwajika da sai jama'a kan talaka amma in dai ke matan mumini ne, me ya kamata a kanki? Kai kana kallon matan banza, kai ma ba mumini ba ne. Domin Allah madaukakin sarki ya ce lil mu'minina yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Na juya ayar. Wa qul lil mu'minina ko yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, cewa ka gaya wa muminai maza su rintsa idanunsu. To kaga ashe in kai mumini ne, duk inda ka zo wucewa zuwa ga inda ake sabon Allah ko mata sun bayyana tsaraici, me ya kamata ka yi? Ka kimtsa rumtsa idanunka, ka kalli ƙasa ka wuce. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, Allah ya ce me? Fa a'rid anhum. Idan ka ga waɗanda suke sassaba ayoyin Allah, suna wasa, suna izgilanci da ayoyin Allah, Allah ya ce me? Fa a'rid anhum, ka kauda kai, ka bijire, kar ka kalli inda suke ma, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun dawo zuwa ga wani abin da ba wannan ba. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, ga wani can na ƙarshe a baya. Muna son tambayoyi ne wanda suke da alaka ko shubuha, sai a warware. Iyayen da ba za su yi ma 'ya'yansu kayan sallah ba, sai dai su musu a maulidi. To wannan ƙarar suna nuna ma 'ya'yansu cewa bikin maulidi ya fi bikin idi, alhalin kuma bikin idi kaga kuskure ne, kuskure ce babba.
A kafirci ne.
Eh.
Duk wanda ya ce maulidi ya fi idi arni.
Eh, ka fifita, babu nassi.
Yawwa.
Kaga babu nassi. To da haka abin da ya fi cancanta shine abin da Allah da manzonsa suka shar'anta, suka fifita. Mu dai a musulunci idi guda nawa muka sani? Idi guda uku ne. Daga idin babban sallah da idin karamar sallah sai idin ranar juma'a. Bayan su ba wani. Da haka in wani ya kirkiro, wani ya ƙara, ku bar mar kayan shi. Shikenan.
Ku bar shi da kayan shi. Wayannan duka idin in kai kana da lada. In ka sa sabbin tufa ka fita kana da lada. Kuma an san in za a fita idi me ake yi, in za a dawo an san me ake yi. Kaga wancan kuma duk ba a sani ba, ba kaifiya. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Sallan gali ni ban ma san shi ba, sai yau nake ji. Na'am,
Shi ma duk ran maulidi ne?
Haɗe jiya sallan gali.
Okay,
Yaya sallan yake? A mana bayani. Oke, hawa kamar hawan sallah.
Ah, ko shi ne ana ake cewa ta kuta hako? Eh, okay, suna ne wannan. Suna ran suna kenan. Ta. Eh, a ba wannan. Na'am. Na'am. Ma'ana ran al-muharram kenan. Eh. Duka bidiya ne.
A wannan duk ba ba daga cikin.
Bidiya ne. Yanzu shi kansa cika cikin ma ai bidiya ne ai. Cika cikin bidiya ne. Azumi kawai ake yi. Ina fatan mun fahimta. Dan ƙarin bayani a gurguje, lokaci yayi. Ku yi haƙuri game da abin da ya shafi istira. To.
Musa a jini. To shikenan. Na'am. Tafaddal, ana jinka.
Allah shiga fatan malam, ya aiki, ya kwana, ya muhadara, Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Allah ya sa a mizani.
Amin. Je kai tsaye tambayan ka, mun riga mun ci lokaci.
Na'am.
Tambaya, yi tambayan ka.
Ana jinka.
Tambayan da nake da shi shine malam a nan.
Na'am.
Kamar yadda manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Na'am.
Dukkan ku masu kiwo ne kuma Allah zai tambaye ku akan kiwon da Allah ya baku.
Na'am.
To yaya mutum zai iya kare kansa da iyalansa daga afkawa cikin bid'a?
To, Malam Shehu Mujaddid ya ji ka.
Wasu matakai mutum zai bi? Na'am.
Malam Shehu Mujaddid ya ji ka, insha Allah zai baka amsa, sai ka saurare shi.
To malam.
Na'am, wannan tambayan tafi ƙarfi na.
Na'am. Allah ya sa mu dace. Allah ya saka masa da alkhairi. Eh, yana maganan yaya za a yi mutum ya kare kansa da iyalansa daga bid'a. Tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Allah kuma ya ce ku anfusakum
Mu kan ai daman Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara.
nara.
Allah ya ce mu kare kanmu da wuta da iyalanmu. Ai maganan kare kai kawai shine bin Allah da manzansa. Wannan shine kawai kai tsaye. Duk abin da ya zo idan baka samu nassin Qur'ani ba, baka samu nassin hadisi ba, matukan wannan abin ibada ne, to ka ajiye shi a gefe, to ka kare kanka. Allah ya yi umarni yi, na yi, bari na bari. Manzon Allah ya yi umarni yi, na yi, bari na bari. Shikenan, wannan shine kariyan kai daga barin wuta. Ai daman takawa, me takawa? Imtisalu awamirillahi ne wajtinabi nawahi. Na fata mun fahimta. Ka misaltu da umarnin Allah, ka nisanci haninsa, shine kawai takawa. Shi yasa aka ce ma an yi tana da aljanna ne uiddan lil muttaqin, ga masu takawa. Na fata mun fahimta. Wannan shine hanya kai tsaye. Shi yasa duk wannan magana da muke faɗa ma ai ƙoƙari muke ya zami mu kare kawunan mu da iyalan mu ga barin wuta, ga barin bid'a. Bid'a kan daman aiki ne na yan wuta. Dan bid'a dan wuta ne, da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yake cewa akwai lokacin da da a tashi ranar tashi alkiyama, ce ni zan fara zuwa gurin tafkina. Yace idan na zo ɗin nan dan ga wa'yansu al'ummata ga hasken alola, kaga kenan yayi alola, yayi sallah, yayi azumi tare da mu kenan. Yana ƙoƙarin zuwa sai ya ji kawai mala'iku suna koransa kamar yadda ake koran ɓacaccen raƙumi idan ya shigo cikin raƙumin da ba naka ba. A lokacin Larabawa ba sa yadda ɓacaccen raƙumi ya shigo nasu. Ah, manzo Allah shi kuma yana cewa halummu halumma, ku taho mana, a ba su su taho. Tunda ya ga alama, manzo Allah bai san gaibu ba. Na fata mun fahimta. Amma ga alama na cewa wa'annan al'umma ta ne sun yi sallah, ga alola a jikinsu. Sai mala'iku su ce ya Rasulallah, wa'annan fa baka sani ba, qad baddalu wa gayyaru ba'dak. Wa'annan su ne suka canza.
Allah ya sa mu dace. To yan uwa musulmai, a ƙarshe tunda lokaci yayi, magana ne akan abin da ya shafi hijabi. Wa alaikum salam. Malam, ina gan dole mu takaita.
Shi wanda ya kira a waya.
Na'am.
Kamar yana magana ne yanayin da yake faruwa a society namu.
Na'am.
Muna zaune muna ƙoƙari wajen kare kanmu da bid'a.
Na'am.
Amma a idon mu ƴaƴayenmu suke fita a cikin
Su je su yi wannan abubuwa din.
Mazansu da mata.
Eh, gaskiya ne.
Ina ganin kamar a yi jawabi wa mutane.
Eh, haka ne tambayan. Dukkan abin da kasancewa haramun ne, ba wai an haramta ma kai akan ka ba kawai. Wallahi har ɗanka. Har ɗanka, ranan tashin alkiyama Allah sai ya yi tambaya akan matarka da 'ya'yanka gaba ɗaya, kai da duk wanda kake riƙe da shi. Kai, 'ya'yan makwabta ma Allah zai tambaye ka idan dai kana da hakkin ka isar musu. Domin addinin musulunci ba ya shafi kowa ne. Ka duba imani da aka ce wal asr, ya kamata mu tsaya mu fahimci wannan ayan ƙwarai da gaske. Sai Allah ce wal asr innal insana, sai ya ce lafi khusr. Lallai mutum yayi nutso cikin asara, saboda bai ce fi kusrin ba, sai ya ce lafi kusr. Kaga lamu tawkid, harfu jarri ne, amma sanda ya kawo lamu tawkid, ma'ana ya nitse cikin hasara gaba da bayansa, ciki da wajensa. Sai Allah ya ce wanda bai shiga wannan ba illal ladzina amanu, sai wanda ya imani. Kaji ɗaya imani al-itiqad kenan a zuciya, wan nutqu bil lisan wal amalu bil jawarih. Ina fata mun fahimta. Sannan ya ce wa amila salihat, ya aikata aiki na me? Na ƙwarai. Sai ya ce wa tawasau bil haqqi. Da wannan malamai suka ce wallahi wa'azi da faɗan gaskiya wajibi ne, wajibi ne. Sai ya ce wa tawasau bis sabr. An san kuma duk wanda zai faɗi gaskiya za a cutar da shi. A yau zamanin nan zaka ga ɗan makwabcinka ka yi magana, kila sai baban ya zo ya zage ka, sai uwar ta zo ta zage ka. To wa tawasau bis sabr, kai haƙuri, amma dole ka faɗa. Ko maganar sallah da ya ce muru auladakum bis sala sab'u sinin, ko bi sab'i sinin, ku umurce su su yi sallah daga shekara 7. Wallahi duk yaron da ka gani zaka masa umarni ka isar masa, wajibi ne a kanka. Amma yaro ya yi sallah shekara 7 ya ba wajibi ba ne a kansa, amma kai wajibi ne a kanka ka sa iyalanka su yi. Wa amuru ahlaka bis sala wastabir alaiha. Ka umurci iyalanka da yin sallah kuma ka doge, kar ka bari, kar yau kai gobe ka bari, saboda tsoron ranar tashin alkiyama za a tsaye da kai a tambaye ka. Don haka wallahi kar ka ga baka je ka aikata wani abu ba, kai kana ganin ka sha, bari ka bar iyalanka su yi. Wallahi tare kuka yi, kuma kai ne target din farko ranar tashin alkiyama, dan kai ne sababin zuwan su duniya. Shine ma'anar kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk abin da ka san Allah ya hana. Yanzu zaka ga mace tana sa hijabi, amma sai ka ga yarta kawai tana sa gyale. Idan ai magana ta ce yara ne, wace maka yaran kar a sa musu? Amma da manzo Allah ya tashi da duba sa hijabi, gyale ba yi da sharadi, amma hijabi na da sharadi. Yadda zaka san gyale ba addini ba ne, sa shi kuskure ne. Wallahi hijabin nan da mata suke sawa baya zama hijabi sai ya cika sharuɗa guda takwas. Idan aka rasa ɗaya, to kar ma ka yadda ka kira shi hijabi, kawai ka ce masa mayafi, idan ma za ka girmama shi kenan. Malamai suka ce na farko hijabi ya zama yana da kauri, baya showing, yana da kauri wadda idan aka rufa akan kaya ba zai nuna me yake bayansa ba. Kaga sharadi na farko. Sa'an nan ya zama yana da tsawo daga samar mace har dunduniyar kafanta. Ba ma dunduniyar kafa ba, sai ya ja ƙasa, jan ƙasa. Gashi na mu waɗa na Imam Malik, sahabiya take tambaya ta ce ya Rasulallah, kana wa'azi wa maza su ɗaga kayansu, su ɗaga wandansu, to mu kuma gashi nan yaya dami hijabinmu? Wadda manzo Allah ya ce ku sake ku rufe har gudun duniyarki.
Sai ta ce, to ai dai iya ɗan bayyana ya Rasulallah. A wani ruwayan kenan. Ya ce, to ki ƙara shibiri guda wadda zai ja ƙasa. Bayan ya rufe dunduniyan wanda zai za ƙasa, kuma a samu shibiri guda haka. Sai ta ce, to ai zai iya ɗaguwa wani lokaci. Sai ya ce, to ƙara zira'i guda wanda zai ja. Wannan fa daga bakin Annabi Muhammad ne. Bayan kin sa hijabin, wanda zai biyo bayan ki, mu ga wanda yake bin ki haka kaman jelan doki a bayan ki, shine kin yi sunna. Asalin sunnar kenan. Nawa kenan sharadin? Biyu da ko uku muka ce ko? Sa uku ne ko? Sannan ya zama yana da faɗi, kina yawo a ciki ba a matse, ba zai matse ki ba, yadda ko iska ko wani abu ba zai sa me ya matse ki a ga shape ɗinki ba. Ina fata mun fahimta. Nawa kenan? Hudu kenan ko? Sannan ya zama babu ado a jikinsa ko ɗaya, saboda ya ce wala yubdina zinatahunna, kar su yadda su bayyana adansu. To hijabi, duk hijabin da aka masa ado ba hijabi ba ne. Akwai hijabi da ake yi, malam, mai ruwan siga, wani zaka gan shi mai zane-zane, duka wannan ado ne. Idan fari ne fari, idan baki ne baki, idan ja ne ja, idan wani irin kala ne ya zama one color kawai, babu wani sirki a cikinsa, saboda duk abin da aka ƙara masa ado ne. Ina fata mun fahimta. Sa'an nan ya zama cewa ba wai na shahara mai tsada ne wadda duk wanda ya zo wucewa za a ce, kai, ka san wannan yadin kuwa? Ka san inda ake sai da shi? To ya zama ya kuɓuta daga wannan. Sa'an nan abu na gaba, ya zama cewa bai zama ado irin na kafirai ba, kayan ba a ɗinka shi ya zama na kafirai ko wayan suka ce na maza ba. Wayannan idan ka irga zai baka guda takwas. Duk ƙwaya ɗaya idan aka rasa, ai kun san sharaɗi ko? Ƙwaya ɗaya idan aka rasa, to kar ka ɓata wa kanka lokaci ka ce wannan hijabi ne. Shine hijabin da idan mace ta sa zai zama mata kafara, kamar yadda malamai suka faɗa. Mace kawai ta sa hijabi kankaran zunubi ne. Na fata mu fahimta. Amma yau za ka ga irin hijaben da matanmu suke sawa, har mu ma ba mu tsira ba. Na fata mu fahimta. Irin wannan gyale da ina ba da hijabi, da gaske ne, a da gaske kaɗan ne yake samu, eh, kaɗan.
Ba a rasa bayan Wa qalilan ma hum.
Sai kaɗan. To duk irin wannan abin da muke gudu shine ranar tashin alƙiyama, ranar ƙiyama. Abin da muke gudu, mace kin gama wahalanki a duniya, ki zo kuma ana cewa kin fita tsirara, kasiyatun ariyatun mimilatun. Eh, kin fita tsirara kina yafe gyale. Shi ai gyale kansa ma ado ne dama, asalinsa shi ado ne. Amma ba hana kiki amfani da gyale a gaban mijinki ba cikin ɗaki, a cikin gida ba hana ki ba. Mutum takwas Allah ya faɗa a duniya maza, idan dai namiji ne, da nassin Alkur'ani cikin Suratul Nur, wadda za su ga adanki. Mutum takwas, duk wanda ya ƙaru a kai, wallahi ya aikata zunubi. Ko saurayinki ne yana neman ki, ai bai aure ki ba, ba mijinki ba ne, ba mijinki ba ne. Ko saurayinki ne, haramun ne ya ga adanki.
Ga wani mai mata ɗaya can yana
Allah ya sa mu dace. Malam, lokaci yayi, za mu iya kwana a nan fa, ga lokacin da mu takura. To amma dai tunda baba, bari mu ba baba na ƙarshe. Eh, suna da yawa, za mu bari sai wani lokaci.
Na'am. To To bari.
Na'am. Na'am. Eh, da ka iya kai ƙara. Eh, suna na. To ai malam, yanzu damuwa su ne matsalar mu a ƙasar nan. Yanzu ka san da cewa idan mutum ya kisa ba za a kashe shi ba yanzu? Ba a kashe shi. Human rights sun shiga. Shi yasa za ka ga mutum ya je ya murɗa wani ya karɓi mashin ɗinsa. Ɗan sati 2 sai ka gan shi yana yawo kan hanya.
Haddana Nigerian family.
Ya je ya yi sata, ya yi menene.
Ga babanka ma dai.
Ya To shi kenan malam.
Ba taimake shi.
To baba, bismillah. Na'am. Ya yi aure. Na. Da baban. Da mama, eh, uwa. Eh. Na'am.
Maimakon ya haƙura, sai yana nema wata yarinya tana zuwa, yana kwana da ita, amma ba wannan matan ba.
Na'am. Eh. Ba su yi aure ba. Eh. Eh.
Sai iyayen sai sa ga baban wanda bai yana kawo wata yarinya tana kwana.
Eh.
Bai yadda ba. Wata rana ya je duba sai ya ga
Na'am.
ya sake duba.
Eh.
Da aka yi kaci ya sa.
Na'am. Na'am. Yaron kawai.
Sai ikon Allah da ya kai masa ruwa, sai ɗan sai ya kauce.
Eh.
Sai uban sai faɗa kai rijiya.
Na'am.
Amma Allah sa rijiya akwai murfi.
Eh.
Bai faɗa ciki.
Bai faɗa ba.
To dama ya ɗauki taɓarya.
Eh.
Taɓaryan da ake daga.
Na'am.
Akwai wani yaron gida.
Eh.
Wanda ya zo rani.
Eh.
Yana zaune a ƙofar gida.
Na'am.
Shikenan sai ya ce, "Tare mun wani," tun da kan da wani sunansa.
Eh.
"Wani da Allah ka tare mun."
Eh, watan da ya tashi daga kan rijiyan sai ya ce, "Tare mun wane," shi kuma ya fita.
Wani kuma wanda ya zo rani gida.
Na'am.
Wani ƙato ne.
Na'am.
Yana zaune a ƙofar gida, ya ce, "Ka tare mun shi, ka tare mun shi."
Na'am.
Da zuwa shi kuma dama yana da ƙarfi.
Eh.
Ya riƙe yaron.
Na'am.
Ya riƙe yaron. Shi uban ya zo da zuciya ta yabe shi.
Eh.
Ya ɗauki taɓarya Ya buga nan masa sai ya faɗi.
Ya buga masa, eh. Eh.
Yana magagi irin na mutuwa.
Eh.
Uban alama ya gani zai mutu.
Zai mutu, eh.
Shikenan. An kai shi asibiti. Yana ta yin numfashi haka zai mutu.
Eh.
Na ce, "Na baba."
Na'am.
Ya baba ne. Ce, "Baba, ka zo?" Ce, "Na zo." To ka yafe ni. Ka yafe ni. Na yi laifi. Yana faɗa haka.
Sai ya cika, na'am. Da sarki.
Cika. Sai ya kai shi uban, sai ya kai kansa wani biko.
Na'am.
Aka kulle shi.
Eh.
Aka kulle shi. Ya kwana da safe. Aka buɗe.
Na'am.
Ya hukuncin wannan?
Na'am. Hukuncin wannan na farko, shi wannan uba ya yi abin da ake kiransa qatalu amdin. Kisa ne mai kama da ganganci. Shubu amdin. Shubu amdin, wana kisa mai kama da ganganci. Ka gane ko? To, abin da za a masa alkali a musulunci ne muke magana. Ina fatan mun fahimta. Shine akwai ta'aziri da za a masa shi uban, wadda alkali an bashi shi ya ga menene ya kamata yi, me ya kamata yi. Amma idan ana hukuncin, ana maganan hukunci na waɗanda suka kashe, har shi wanda ya riƙe din ya shiga. Har shi wanda ya riƙe shi ya yi mai, ya shiga wannan hukunci din. Ka fahimta? Eh.
Ba a kashe.
Eh, ba Uba aka, akwai maganganun malamai game da wani irin kisa yayi, da gangan ne kawai ya je yayi, ko kuma irin, ko kuma akwai dalilin da yasa yayi.
Ba a kashe.
Akwai dan maganganun malamai ne. Amma abin da wanda suka kashe, uba ya kashe wa, amma akwai maganganun malamai. Na'am. Na'am. Ta gani?
Kuma malam, ai an ce idan mutum ya kashe ɗansa ai ba a matsala ko?
Eh, shi ne na ce ma akwai maganganun malamai akai. Shi ma maganar da Malam Ismail ya kawo kenan. Yawwa, amma ba da a bar shi ba. Ba zai, abin da shari'a ba za ta bar shi ba. A, ba za ta bar shi ba shari'a. Diya? A, ba magana, ai ba maganar diya ba. Yanzu tukunna idan aka masa ta'azirin tunda ya kashe, shi diya daman hakki ne na ne, na rai na magana. Amma zai yi azumi saboda ran hakkin waye? Hakkin Allah ne. Da haka abin da yake kansa wannan sai ya yi azumi. Shi kuma abin da wannan ya masa na ta'aziri, abin da shari'a ta yi, wannan kuma ita ta yanke ta san me za ta yi akai. Amma dai azumi yana kansa saboda wannan azumin da zai yi na rai ne. Ka fahimta? Hakkin rai ne, wannan kuma hakkin Allah ne. Ka fahimta ko ba? Yau wannan shine.
Kuma sanadin wannan ma uban ya
Eh, dole lata ce. To ai ba da niyya ya masa ba, bai zata zai faru ba. Yawwa, Allah ka sa mu dace. Allahu alam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya ba mu daman wanda zai gyara mana, ko mu gano mu gyara. Idan ba mu gano ba muna roƙon Allah ya yafe mana. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan bin sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Ya Allah, ka sa mu guji biɗa duk yadda take, karamanta da babbanta. Allah, ka sanya mana soyuwa a zuciyarmu na san sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah anan za mu dakata, in ce fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.